بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu aron numfashi za mu ci gaba da karatun tafsiri na Qur'ani mai girma a wannan munasabar watan azumi mai albarka. Yau ne muna 2 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekarar miladiya 2024. Wannan kuma shi ne darasinmu na biyu a cikin wannan rana wata. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 11 a cikin suratul Safat da Allah ta min ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Yau kenan za mu tashi a kan aya ta 12, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kazzabat qablahum qawmu Nuhin. Bismillahir rahmanir
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ba mu labari kan kangarewar da Qurayshawa suka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya lallashe su, ya kira su akan tauhidi, suka ƙi, suka ce Annabi sahirun kazzab, ai boka ne, mai tsafi ne kuma maƙaryaci ne. Suka ce abin da ya zo ɗin nan wani kulle-kulle ne, wani ƙarya ne. Suka yi ta babatu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya nuna cewa su ɗin ba komai ba ne, ma'ana ba a kan wani hujja suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce in ma suna da wani dalili su je su kawo. Sai Allah ya ce wannan wasu juna ne kawai wanda za a gama da su, za a gama da su kamar yadda aka gama al-ahzab. To yanzu Allah ya ce kazzabat qablahum qawmu Nuh. Kazzabat ta ƙaryata ko sun ƙaryata qablahum kafin su wayannan Qurayshawa, kafiran zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qawmu Nuh, mutanen Annabi Nuh. Mutanen Annabi Nuh su ma sun ƙaryata can baya. Wa Adu, da Adawa, mutanen Annabi Hud. Wa Fir'aun, da Fir'aun zul autad, wanda yake da turakai turakai na dawakai, shi ma ya ƙaryata Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun. Allah ya ce wa Samud, da Samudawa, mutanen Annabi Salih, wa qawmu Lut, da mutanen Annabi Lut, wa ashabul aika, ashabul aika sun mutanen Annabi Shu'aib. An ce aika yana nufin wani itatuwa. Mutanen Annabi Shu'aib su ne ashabul aika, su ma sun ƙaryata Allah ce ulaika al-ahzab, wannan su ne rundunar da ake faɗi da ba ya ce kanu aksara minhum ashadda quwwa. Waɗannan rundunar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin cewa sun ƙaryata, to sun fi Qurayshawa ƙarfi, ma'ana sai da aksara amwalan wa amwalan wa aulada, sun fi su dukiya, sun fi su iya. Kuma da fa zalika anhum min azab Allah min shay, ƙarfin tuwo da gare su da yawan dukiya da yaya bai kare musu da komai ba, bai amfana musu da komai ba da mata rabbik, lokacin da al'amarin Ubangijinka subhanahu wa ta'ala na musu azaba ya zo. Yana Allah subhanahu wa ta'ala kamar yana lallashin manzansa ne cewa an ƙaryata ka ɗin nan, kar ka damu, ba a kanka aka fara ba, balle a ƙare a kanka. Can baya an yi wasu mutane wanda sun fi naka ƙarfi, sun fi naka dukiya, sun fi naka yara, sun ƙaryata manzanninsu, amma a ƙarshe sai Allah ya halaka su. To su ma wannan hakan zai faru. Allah ce in kullun illa kadzaba rusula. Ai dukan waɗannan al'ummomi da aka yi bayani, mutanen Annabi Nuhu, Adawa, da mutanen da shi Fir'aun kanshi, da Samudawa, da mutanen Annabi Lutu, da mutanen Annabi Shu'aibu, duka sun ƙaryata manzanninsu. Amma fa haqqa iqab, sai uquban Allah, in Allah ce uquba ta sai ta tabbata a kansu, tunda sun yi abin da na musu uquba. Kuma idan ka karanta Qur'ani haka za ka gani, duka suka bijire, kuma a ƙarshe ne aka halaka su, suka zama to khabaran ba da asali, suka zama to labari bayan can da sun rayu. Allah ce ma yanzuru haula'i, su ma waɗannan naka ba komai suke jira ba, illa
sayhatan wahidatan, sai dai kawai a musu tsawa ɗaya, malaha min fawaq, idan kuma aka yi ba ɓata lokaci.
Mana idan aka yi tsawon, tsawon ba za ta jinkirta musu ba. Malam suka ce fawaq shine lokacin da mai tatsan nono yake tatsan nono, ya tatsi nono guda, da ya bari ya koma nono guda, shine wannan ɗan lokaci shi ake cewa fawaq. Kenan in lokacin ya yi, an azabar ta zo, ba ta ɓata lokaci. Wa qalu, sai suka ce,
وقالوا ربنا عجل لنا قبل وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Allah subhanahu wa ta'ala
yake ba mu labari, wa qalu, suka ce, su wa kenan? Wa'annan dai kafirai ko mushrikai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ajil lana qitana, Annabi ka gaggauto mana rabonmu, kamar da wani hisab, kafin ma a je lahira. Malamai sun yi magana akan me suke nufi rabonsu. Wasu malamai suka ce ai cewa suka yi, tunda kana ce mana akwai azabar wuta, za a mutu a je a mana azaba dan mu bi ka ba, to wannan azabar nan da za a mana, in ka gaggauto mana, kar ka bari ma mu je lahira. A wannan ta'addanci ne. To a wani masu kuma da suka akan wannan magana ya yi daidai da maganar su suke cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika,
Tunda su ne ƙarara
suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce Allahumma, ya Allah, in kana hadha huwa al-haqq min indika, in dai wannan addini da Muhammad yake kira mu zuwa gare shi, in dai da gaske ne daga wurin ka yake, to fa amtir alaina hijaratan min sama, to kamar ruwan duwatsu daga sama. Ka yi wannan ganganci, a wannan ganganci ne. Wai wannan addini in gaskiya ne daga wurin ka yake, Muhammad da kai ka aiko shi, in dai haka gaskiya ne, to kamar ruwan duwatsuna min sama, a wutina bi azabin alim, ko ka zo da azaba mai tsanani. To shi wannan magana yake daidai da wannan wanda suka ce ajil lana qitana, Cewa suka yi rabonmu na azaba da kake mana barazana da shi, a kawo shi a mana tun yanzu. To wannan ganganci ya kai matuƙa. Shi ne wani Bayahude da ina ganin musulmi suka yi a da wani mushriki suka yi tantar wajen wauta. Kasan su Yahuda suna da wauta, a ce ai kaza sai su buge kawai abin kamar wasan, mana kamar wani suka ɗauki abin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa, ka zaɓi dattijawa 70 daga cikin mutanenka. Wa Musa qawmu 70 rajulan min miqatina. Musa ya zo ya zaɓi mutum 70. Ai za a je a haɗu da Allah, Allah ya yi magana, su ji maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ɗauki aka ne Musa ya tafi su. Sai da Allah ya yi magana suka ji. Suka ce, ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Mu ba za mu imani da kai ba sai Allah ya bayyana. To irin wannan mutane suna da yawa. To shi ne wani mushriki, wani balarabe yake so ya tsangwame bai hude. Sai kuma irin wannan maganganu. Ya ce, wa ya ɗauko wata wanda zai ce, ya Allah, in wannan gaskiya ne. Ai da wani abin da ya fi daidai cewa, ya Allah, in wannan gaskiya ne, ya Allah, ka shirya da mu. Dan Muhammad ɗin nan kai ka aiko shi, Qur'anin nan gaskiya ne, to ka shirya da mu, mu bi shi. To amma sai ka ce, ya Allah, in wannan gaskiya ne, ma'ana kamar ruwan duwatsu. To shi ne suka ce a ƙalu rabbana ajjilna qittana qabla yawm hisab. Ya Ubangiji, ka gaggauto mana azaban mu kafin ma mana tashi kiyama. Wasu malamai suka ce kuma qittana ai habbana min an-ni'ma ko min an-na'im. Ma'ana tun da ka ba mu labari akwai lahira, idan muka bi muka ji can za mu sha garabasa, to muka a ba mutum a nan daban. To amma wancan magana zai fi dacewa tun da ya karyata shi suka yi, kuma yana cikin karyata shi su nuna cewa abin da yake faɗi ɗin ba gaskiya ba, dan su nuna cewa su azabu ma da yake faɗi kawai bai shiga kansu ba. To ran uwa, idan mutum zuciyarsa ta kishe, in idon shi ya rufe, basirarsa ta doshe, to zai riƙa faɗin abin da ya ga dama. Zai riƙa faɗin wani abu kai a gefe mai hankali sai ya ga cewa wannan mutumin ya samu taɓin hankali. Amma ba haka ba, don me mutum zai nemo wa kansa? In dai da gaske ne an san Allah, to a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, tunda ai Allah suka ce ko? Suka ce Allahumma a can ɗin, nan kuma suka ce Rabbana a nan suka ce Ubangiji. Da cewa za su yi ko wannan abin daidai ne, ya Allah subhanahu wa ta'ala, ka shirya da mu, ka shirya da mu. Amma cewa suka yi a musu ruwan azaba. Allah ya shirya mu hanya madaidaiciya. Sai Allah ya ce,
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Allah ya ce wa manzansa, isbir ala ma yaqulun. Kai haƙuri, kai haƙuri game da abin da suke faɗa. Tunda maganganun da suka yi magana na cin mutunci. Amma ɗauka tun da farkon sura kun ji abin da suke cewa annabi. Wa talaqal malu minhum qalu anishu wasbiru ala anishu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Kafin haka sun ce wa'ajibu an ja'a munzirun wa qala kafirun hadha sahirun kazzab ko? Sun ce sahirun kazzab, sun ce manzo Allah boka ne, sun ce makarici ne, sun ce abun nan da yayi kirkirar waye ba Allah ya aiko shi ba. Kai ma suka ce wani kulli ne annabi yake musu dan ya cutar da su. Kuma nan ma suka ce kai ba kana cewa Allah zai wani azaba ba a gaggauto ma. To dole annabi zai ji damuwa, zai ji damuwa. Da farko shi yana nufin shi alheri ne ga su, Mutum ne ka zo ka bashi wani abu da alheri fuskanka, ai ba daidai ba ne. Shi abin da yake jira a wurinsu shine su yi tsaya su yi karatun tanus, su zo su shiga addini a gudu tare su tare, sai suka nuna musu magana. Akwai bata rai. To sai Allah ce isbir ala ma yaquluna. Sai Allah ke lallashin annabinsa, kai haƙuri akan abin da suke faɗa. Wadkur abdana Dawuda, ka rinka tuna bawa Dawud. Innahu awwab, shi bawan Allah ne mai yawan komawa ga Allah subhanahu wataala. Bawan Allah ne wanda
duk al'amarinsa in ta tushe sai ya gudu ya zo wurin
Allah subhanahu wataala don ya samu shafi hawayensa. Wannan kuma ai ɗabi'a ne na annabawa
duka. To amma wani annabi ya
fi a wani ya fi ƙarfi a wani ɓangare da wani ɓangare. Sai Allah ya ce innahu awwab, shi mai yawan komawa ne zuwa gare mu. Annabi Dawud yana da ƙoƙari matuƙa, yana da haƙuri matuƙa. Kun ga shi sarki ne, sarki ne kuma annabi ne, kuma yana da ƙarfi na tuwo ma. Ai kuna tuna lokacin da Dawud Jalut da aka je wajen yaƙi tun kafin ma ya a bashi annabta, an tafi yaƙi, wannan bawan Allah nan kwamandan yaƙi Talutu ya ɗauki jama'ansa aka je yaƙi, aka samu wani kafiri mai suna Jaluta, aka gwamza Jaluta nan galari ne, sai annabi Dawud sai ya buge kashi. To lokacin ma
ba a san shi ba, kawai na cikin sojoji. To kaga wannan ƙarfin
sai ya bayyana, kuma zo gashi ya zama annabi, kuma gashi Allah ya mun da innahu awwab, kuma yana da ruwa,
yana da tsantseni. Wannan duka halin
annabawa ne. Amma shi dan tsantseninsa abincin da zai ci ma
sai abincin da ya kwadago, sai aikin
hannunsa zai ci. Mun ga sarki ne, in an mushi albashi ai ba laifi ba ne, tunda akwai baitul mali, akwai gwamnati, akwai komai, kuma mulki su ba ƙaramin
mulki ba ne. Mulkin Annabi Dawud yana cikin manya-manyan
mulki a bayan ƙasa. To amma ba ya ci da abin sarauta,
maƙeri ne, sai ya yi ƙira sai ya ci. Wa kenan gaskiya mutum ne mai haƙuri, mai juriya, kuma mai ƙoƙari wajen bautawa Allah. Allah ya ce inna sakkarna aljibala ma'ahu. Mu ɗin Allah mu sawwaƙe masa dutse, ma'ana mu hore masa duwatsu. Aljibal shine dutse, ba manyan-manyan duwatsu. Ma'ahu, tare da shi Annabi Dawud ne, yusabbihina, suna tasbihi, bil ashiyi, da maraice, wal ishraq, da lokacin da rana take fitowa ta fito. Ma'ana shi in yana tasbihi tare da duwatsuna suke yi. Kaga wannan ai waliyi ne ko? Waliyi ne, in ya tashi har dutse ma kama mushi yake ana yi. Ka san komai na rayuwa ko bautan Allah ne, lokacin da ka samu abokin yi zaka ji kazar kazar. Kiyamul layli na zuwa, zaka gani mutane inda a ce kai ɗaya ne ba za ka yi wannan ƙoƙarin ba. Amma da yake kana cikin mutane, in ka zo ka kama kana jin kazar kazar, in an ƙare ma ka cewa kai kai ma ƙare. Amma in kai ɗaya ne a kwance, shaidan ya ma tofin alatsi ne, kana cewa za ka tashi haka har ka je lokacin sahur yayi, ba maganar kiyamul layli. To sai Allah subhanahu wataala ya hore duwatsuna ga Annabi Dawud, yusabbihuna ma'ahu, suna tasbihi tare da shi.
Bil ashi, safiya, wal ishraq, ma'ana bil ashi da maraice, wal ishraq da safiya lokacin da hatsi. Wa tayra mahshura.
Kafin haka Annabi ma sallallahu alaihi wasallam Allah ya hore masa dutse, alhasa, ɗan ƙaramar dutse.
Tunda ai duk wata mu'jiza da aka ba wani annabi, ta annabi ta fi girma. Haka ne? Ta annabi ta fi girma. Yanzu mun yi bayani can, banu Isra'ila sun yi magana da Allah ko? Annabi su yayi magana da Allah ko? Wa kallama Allah Musa taklima. To mu annabi namu ai aka yi magana da shi.
A gindin Turu Sina aka yi magana da Musa, wani dutse wanda yake
da yake sai yana yanzu a Misra. Amma shi annabi ba ya tashi magana da shi, zuwa aka ɗauke shi aka kai can fadar Allah. Inda a tafiya ma mala'ika Jibril ma sai da ya kure wurinsa ya ce ni daga nan ba na yi gaba ba, kai kai gaba. To abin da ya shafi dutse ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana da cikin sahabbansa
sai ya ɗauki yar tsakuwa
tana subhanallah, subhanallah, kowa da shi.
Tana yi sai ya miƙa ma Abubakar, tana subhanallah, ana ji. Abubakar ya miƙa ma Umar, tana subhanallah, subhanallah, kowa na ji. Sai da hannu yawa da dutse ya shiru. Da ya gaba sai ya shiru, ai an ji so ɗaya sun yi shiru ko? To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana yana annabi mimbarin shi lokacin da manzo Allah ya canja mimbari yana kewa
Wani dutse, wani ɗan kututturen icce ne da yake hawa
a matsayin mimbari. Shi kenan sai aka mashi mimbari, sai ya canza, sai ta duki nan dutse ne yake nishi yana jaji
cewa annabi ya canja shi.
To haka ne. Wa tayra mahshura, kuma tsuntsaye shi ga Annabi Dawud nan Allah ya ce tsuntsaye mahshura, ai mun tsaida shi a saman sa. Kullun lahu awwab, dukansu suna ma Annabi Dawud biyayya. Annabi Dawud din yana karanta Zabura, Annabi Dawud din yana zikiri, tsuntsaye in sun zo don jin daɗi amma ba sa wucewa. Sai su tsaya daidai kashi tak su tsaya suna shuraren abin da yake faɗi. To ka gani ko? Mun hore masa dutse yana yi, mun hore masa tsuntsaye suna yi. Dan shi ne Annabi Sulaiman alaihi salam ya
gode wa Allah subhanahu wataala da cewa Allah ya musu ni'ima. Allah ya ce wa warisa Dawud Sulaiman, wa warisa Sulaiman Dawud, wa warisa Sulaiman Dawud ko wa qala ya ayyuhan nas ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay'in inna hadha lahu al-fadl al-mubin. Yace an hore mana, wa huwa ya ce an muna jin maganar tsuntsaye. Shi in baban tsuntsaye suke taya shi, shi kuma ɗan idan tsuntsaye suka yi magana yake magana da su. Kaga wannan ba ƙaramin mulki ba ne ai. Wannan mulki ne ba ƙarami ba. To sai Allah ya ce kullun lahu awwab, dukansu suna ma Annabi Dawud biyayya. Mana Annabi Dawud in ya sa su suna yi ba gaggautawa. Allah ya ce wa shaddadna mulkahu, mu mun ƙarfafa mulkin Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud mun ce sarki ne. Eh, sarki ne. Allah ya ce mun ƙarfafa mulkinsa. Wasu malamai suka ce ai ja'alna lahu mulkan kamilan min jami'i ma yahtaju ilayhi al-muluk. Mun bashi cikakken mulki wanda duk wani abin da sarki yake buƙata mu bashi. Shine wa utina min kulli shay'in, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ba mu daga komai daga cikin abin mulki. Ma'ana duk abin da ya shafi mulki Annabi Dawud yana da shi. To ka ji fa da haka ne bayya ci sai in abin da ya kira ya zub da zufansa. Wannan ya kai a yaba shi mana. Ya kai a yaba shi. Wanda duk da wannan falalan an ba shi komin na mulki, ce komin abin hawa ne, mana gidaje ne, mana dukiya ne na gudanar da mulki, komin Allah ya ce mu bashi. Wa shaddadna mulkahu, kamar yadda wasu malamai suka yi fasara. Wasu kuma suka ce shaddadna mulkahu din wani abu ne ya faru, kamar yadda Mujahid yake cewa ai wani abu ne ya faru, sai aka wasu ne biyu suka zo shari'a wajen Annabi Dawud. Ɗayan ya kawo ƙarar ɗayan cewa ya kashe mashi saniya. To Annabi Dawud ya kwanta a bacci, sai aka umarce shi aka ce ka kashe wanda ya kawo ƙarar nan. Wanda
ya kawo ƙarar nan ka kashe shi. Sai gobe sun zo za a ci gaba da mulki, za a ci gaba da musu shari'a. Sai Annabi Dawud ya ce wannan ku je ku kashe shi. Sai wancan ɗin sai ya tsaya yana bayani, ya ce ya annabin Allah, da kace a kashe ni ba dalilin dan saboda ni na kawo ƙara an kashe min saniya ba ne, na san dalilin. Dan saboda ni na kashe ma wannan mutumin ko an yi ne da babansa, na kashe mishi mutum guda biyu,
ba wanda ya sani.
Dalili shi ne ya ce ka sa aka ce kashe. To nan shi kenan aka yi mulkin sa ya ma'ana hukuncin sai ya ɗago darajar sai ya ƙaru. Tunda wanda za a kashe ma ya tabbata me yasa za a kashe shi, ya yi kisa, kisan nan da ya yi wani bai sani ba, amma Annabi Dawud sai aka sanar da shi.
To suka ce sai al'amarin mulkin Dawud ya ƙaru, aka ce kai wannan ba wasa ba ne.
kuma sai
Wa shaddadna mulkahu
wa atainahu al-hikmata. Allah kuma ya ce mun ba shi hikima. Malamai sai ce al-fahm wal ilm. Mun ba Annabi Dawud mana ilimi da fahimta da hankali da dogon da tsakai.
Tunda sarki ne yana mutane shari'a, dole a bashi wannan saboda kuma kun san suwaye mulka banu Isra'ila, banu Isra'ila. Kuma duk al'umma da Allah subhanahu wataala ya halitta ba mutane mai tsaurin kai ga banu Isra'ila. Tsaurin kai wai ba ga wasu mutane ba, yanzu suna kashe muna wannan ɗan uwa a Palestine ba, sun gagari kowa wajen mutum 30,000 suka kashe ko? To ba tsaurin kansu ma ga wani ba, a tsakanin su ma, kai annabawan su ma ba su yi daɗin su ba. Ga Annabi Musa alaihi salam yadda suke ta bashi wahala, duk wasu annaba su annabi Yahya su annabi Zakariya duk su suka musu ta'addanci. Dan haka kenan su dama mana ɗan ta'adda ne. To annabi Dawud ɗaya ne daga cikin sarakansu. Kaga wannan shari'a ai ta ya ture. To sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ba shi fahimta, ya ba shi hankali mai tsinkaye, in ya ba shi mana nazari, shi ne malamai suka ce al-hikma. Wasu suka ce ma hikima annubuwa, hikima ana nufin annabta ne. To Allah kuma ya ba shi annabta, kuma Allah ya ba shi mana hikima. Wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi ko fasana a ba je nan ba. Wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fa Sulaiman. To haka abin yake. Allah ya ce wa faslul khitab, kuma mun ba annabi ma'ana da wa faslul khitab. Faslul khitab ai iya hukunci ko iya magana. Malamai suka ce, wasu suka ce ai faslul khitab ashhud wal ayman, al'amari na shaida da rantsuwa a ɓangaren shari'a. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wannan makaman, ya ce idan mutane suka zo ba su da gaskiya suna su zo shari'a, ka nemi shaidu, ka nemi shaidu wanda za su shaida. An kuma ba wanda ya kawo ƙara bai da shaida, shi wanda sai ya rantse. Eh, ya ce wannan abu da aka ba annabi Dawud. Wasu suka ce a fasul kitab ma'ana iya hukunci ma gaba ɗaya cikin shari'a. Wa huwa fasul kitab alladhi fasala bihi al-anbiya wa rusul. Ai ma'ana kamar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ba annabawa na iya bayani ga mutane. Wasu ma suka ce fasul kitab ɗin nan ana nufin faɗin amma ba'adu in ana huduba. Malami yana huduba ya ce aka ce amma ba'adu, wannan shine fasul kitab. Kamar yadda aka rawaito, Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari yake cewa awwal man qala amma ba'du Dawud alayhi salam wa huwa fasul kitab. Farkon wanda a cikin hudubansa in yayi bayani ba ne ce amma ba'du ɗin nan, to shine Dawud alayhi salam, shi ya fara faɗin wannan. Yawa haka suka ce wasu. Tunda shi ma fasalin kitab ne, huduba ai kitab ne, hutuba kitab ɗaya ne. Amma ba'd ɗin nan yana raba tsakanin wani magana da wani magana ne. Ka gabatar, ka yabi Allah, kama annabi salati, kama iyalin gidansa salati, kama sahabbai salati, sai ka ce to amma ba'du. Kenan ka raba wannan abin da ka bari da farko da kuma abin da zaka shiga ciki. Ina wani malamin mu ya ce wani ne yake ce masa, shi ya ce a maganar malamai ba abin da yake burge shi kamar amma ba'du. Yace in ya zo jira yake kawai malam kahin ya zo, ya ce in ya zo amma ba'du kamar wani an tsakire shi da yake jin daɗi. To shi ne. Ala kulli halin dai malamai suka ce idan aka samu maganganu da yawa akan yanzu kamar wannan fasul kitab, wasu sun ce amma ba'dun ne, wasu fasul kitab sun ce ashhud wal ayman, shaidu da rantsuwa da ake yi da rantsuwa da ake wajen shari'a. Wasu ce fasul kitab ma'ana iya magana ne da Allah subhanahu wa ta'ala, to duka yana duka Allah ya ba annabi Dawud, duka annabi Dawud din yana. Yawa wannan shi sai Allah ya ce
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المهراب.
Tasawwurul mihrab.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المهراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض
فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Dan saboda kissa ne guda ayi mana. To Allah subhanahu wataala ya ci gaba da mana bayani. Yace wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru mihrab. Wa hal ataka, shin ya zo ma ka samu labari naba'ul khasmi, labarin wasu wanda suka yi husuma, mutane wanda suke jayayya, wanda suke shari'a. Idh tasawwaru mihrab, lokacin da suka kama katanga suka fada cikin gida suka shiga mihrab. Al-mihrab wuri ne wanda ya fi kowane wuri ɗaukaka a cikin gida. Da ana yin shi ne kamar wuri wanda za a yi musamman don bautan Allah. Annabawa suna wannan, ko malamai musamman na ahlul kitabi suna wannan. Sai mutum a gidan shi sai ya keɓe wani wuri, sai ya ɗaukaka wannan wurin, sai ya rinƙa bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ana ce mishi mihrab. To Annabi Dawud yana da wannan a cikin gidansa. To shikenan yana cikin mihrab ɗinsa, kawai bai ankara ba, kawai sai ya ga wasu mutane kawai sun zo masa. Kuma Annabi Dawud sarki ne. Kun san katangan gidan sarki ba irin katangan gidan talaka ba ne. Dogo ake yin shi, kuma in tana yiwa ma yana kewaye da masu tsaro. Duk da wannan matakan da aka ɗauka, suka zo suka haɗa cikin gida, shine abin ya zama toban barkwai ga Annabi Dawud. Wa hal ataka naba'ul khasmi, Allah ya ce haƙi mana shin labarin masu jayayyan nan ka taba ji? Ana gama annabi ne da kai mai shurare. Idan tasawwarul mihrab, lokacin da suka kama katanga suka fada cikin mihrabin Annabi Dawud, idan dakalu ala Dawuda, lokacin da suka shigo ma Annabi Dawud, fa fazi'a minhum, Annabi Dawud sai ya razana. Yo yanayin ne ya za a yi a duk matakan da aka ɗauka, duk masu gadi a gida, kuma kawai wasu gashi nan kawai su zo su same shi. Kuma a yadda malamai suke cewa ya karma kowa ya shigo, daman ya shiga wurin, daman ya sai cika ko iyalinsa ka kowa ya shigo masa. Kawai ya keɓe ne yana itikafin sai na bauta Allah subhanahu wataala. Amma duk da haka ga wasu sun duro masa. Fa fazi'a minhum, sai ya razana, sai ya tsorata. Kun ga annabawa suna jin tsoro ko? Tsoro na tabi'a. Wannan shine abin da Qur'ani ya hakaito mana. Da haka ne Annabi Musa alaihi salam, lokacin da fa alqaha fa iya hayatun sako, ya ce falamma ra'aha tahtazu ka annaha janu walla mudbiran. Lokacin da Allah ya ce masa ka yada maciji, ya da macijiyan nan da tana kadawa ya gani, Annabi Musa sai ya juya a gaban mudbiran ya bata baya, walam yuqi kowaye babu ya ruga da gudu. Allah ya ba da labari. Ka gani kuma a can lokacin da aka zo wajen Fir'aun, suka jajjefa igiyoyi, suka jajjefa mana wannan kulumbotonsu, fa waje su fi nafsi khifatan Musa, sai ya ji tsoro, kamar ya ji tsoron kada a galibe shi. To gashi Annabi Dawud shi ma kawai ba zato ba tsammani a gabansa sai ya ga mutane. Ka san mai mulki akwai shi tsoro irin wannan bazata. Ka san ta wannan hanya yake juyin mulki ai. Don haka sojawan fada ma ai kakin su ma daban ne. Rigan da suke sawa ma daban ne, don saboda in an ga wani ba mai irin wannan rigan ba kaga to yanzu kawai shugaban kasa kawai da yawa ya ga wasu ba irin masu riga Tsaron fadar shugaban kasa ba. Dole ya tsorata. Sai ya ce fa ba lafiya. To fa fazi'a minhum, sai ya razana, sai ya tsorata game da su. Dan abu ne wanda bai saba gani ba. Qalu la takhaf. Suka ce kar ka ji tsoro. Karka ji tsoro. Khasmani, mun zo ne kamar shari'a. Khasmani baga ba'duna ala ba'd. Masu rikici ne guda biyu. Tsakaninmu ɗaya ya zalunci ɗaya. Ɗaya ya zalunci ɗaya. Fahkum bainana bil haqqi. Yanzu mun zo ka mana shari'a da gaskiya. Ka gani ko? Ka mana shari'a amma kamar shari'a na gaskiya ba. Kaga wannan ma magana ayyuka akwai kuma magana ce. Eh mana kai ka zo wajen sarki, rikici ya kama shari'a, sarki na kawo shi karan wani ne, amma sarki kamar gaskiya. Akwai wani abu mana. Fa hukum bainana bil haqqi, kai hukunci tsakaninmu da gaskiya. Wala tushrik, kuma kada kai zalunci. Eh, kada kai halin misali. Ka zo ka ce wa sarki to kai zalunci, kada kai halin. Wala tushdid, kada kai zalunci. Wahdina ila sawa'i sirat, kuma ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Ka dora mu hanya madaidaiciya. Me yake faruwa? Inna hadha akhi. Yana mushi bayanin miyar rikicin da shiga tsakaninsa da dan uwan shi. Yace inna hadha akhi, wannan dan uwana ne. Lahu tis'un wa tis'una na'aja, yana da tumakai 100 ba ɗaya. Waliya na'ajatun wahida, ni kuma ina tumkiya ɗaya tak. Amma fa kala akfilniha. Sai ya zo ya ce mun ni nawa akwai mara 100 ba ɗari, akfilniha, ba ni naka. In ciki ya zama 100. Fa azzani fil khitab, kuma ya ci galaba, muna jaye ne yafi ƙarfi na. Ya nuna ya fi ni iya magana. Ni dai na ga abun bai muni ba, yanzu muka zo a muna shari'a. Abin mamaki, wannan ba mutane ba ne, mala'iku ne. Eh, mala'iku ne. To, ba sun ma annabi dawo da tambaya ba, gashi kawai sai ya ɗauki magana. Qala he ya ce laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila li'aji. Yace dan uwan naka wannan ya zalunce ka. Da ya ce ka bashi tumkiyan ka ya cika ya zama ɗan nan, ya zalunce ka. Yace wa inna kaseeran min al-khulata'i. Yace dama yawancin mutanen da suke mana hada kai wajen kasuwanci ko wajen kiwo ko wajen kaza, al-khulata, la yabghi ba'dhum ala ba'd, dama galibi zalunci ake yi. Al-khulata shine wanda mutane suke haɗuwa su yi wani abu tare. In ko ma miye, ku haɗu ko kasuwanci ne ku ce ku yi, ku haɗu ko dabbobin ku ne ku haɗa ku kiwata, in ku haɗu dai duk dai irin haɗe-haɗin nan da ake yi. Kai ko haɗuwa ake yi a wajen aiki ana samun matsala. To ya ce yawancin dama masu haɗuwa ɗin nan daman zalunci ake samu. Ya ce illal ladina amanu, sai ko da suka yi imani wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, masu kiyaye dokoki, su ne ba sa wannan abu. Ya ce wa qalilun ma hum, sai dai kuma ba su da yawa. Masu imani da aiki nagari kuma da adalcin, ya ce wa qalilun ma hum, kaɗan ne. ‘Yan uwa, ƙur'ani in ya zo kan mutanen kirki kullum kaɗan yake cewa. Qalilun ma kaza, qalilun ma kaza, qalilun ma yatazakkarun ko qalilun ma yu'minun. Allah ya ce kaɗan suke imani, kaɗan suke kaza, amma in ya zo abin banza sai ce da yawa, wa aksaruhum fasiqun. Ya ce yawancin su fasikai ne. Dan haka mutanen kirki kullum kaɗan ne a bayan ƙasa. Dan haka malamai suke cewa kada ka ruɗu da cewa mutane kaɗan ne suke hanyar kaza. In dai hanyar gaskiya ne, komin ƙarancin mutane, kai ko ɗaya kai ɗaya ne kaka damu. In dai kana da tabbaci wannan abin da kake yi gaskiya ne, in amma Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, kana da makami a Qur'ani ko hadisi, to ko duk gari ba su bi ba kai ka bi. Kada ka yi shayi ma, kai ne kake tare da Allah kuma kai ne jama'a. Kuma yawan mutane akan bata kada ya ruɗe ka. A ce ai wannan mutane yana da suna da yawa, a in dai abin da suke ba shi da goyon baya daga Qur'ani, ba shi da goyon da hadisi, kada maka dami kanka. Ƙarshen alawa ƙasa, ƙarshen su duk zuwa za su zama mana matsala. To wannan ba ya ƙare ba. Wa zanna Dawudu annama fatannahu. Yanzu da hakan ya faru, tunda abin da Dawud, annabi Dawud da yayi a cikin hukunci wannan akwai kuskure. A shari'a ga alƙalai ne ba haka ake yi ba. Eh? Eh mana, in an mutum biyu ya zo shari'a wurinka, sai mutum ɗaya ya yi magana ya faɗi abin da yake so, Baka shurare na biyu ba ka yanke hukunci. Wannan matsala yana faruwa galibi tsakanin mace da namiji. Za ta zo ta kitsa ma abubuwa da yawa na ta ta haukan shi ta tsamna ta daddanne.
Eh.
Ta ma bayani, ta ma bayani. Eh, he ka ji daga nan zaka fara tausaya mata.
Eh.
Amma mijinta wannan ba da mutunci.
Eh.
Shi ma za ka kira shi a daban in ya zana ma sai mutum banza ce.
Eh.
To kullum a shari'a, in kana shari'a, kada ka takaita a maganar mutum ɗaya. Idan ɗaya ya gama, to kirayi ɗaya. Sai ka ji maganar su duka, in yi so sai ka yi hukunci. To Annabi Dawud bai haka ba. Wannan ko ba daidai ba ne. Yanzu sai Annabi Dawud sai ya fahimci cewa waɗannan mutanen fa ba mutane ba ne. Mala'iku ne suka zo su jarraba shi, su ga yaya kamun liddansa. A tunda sarki ne, mai hukunci ne, dole sai an jarrabe shi da kamun liddansa. Kuma wannan rahama ne daga Allah subhanahu wataala. Tunda wannan tsakanin shi da su ne ya ko ba wanda ya ji daga shi Allah sai mala'ikun da aka aiko. In ma gyara ne sai a gyara a nan, in yayi gaban ya zo kaga shi kenan. Amma inda a nan a fada ne yayi gaban wani talaka sai akwai matsala. A gaban talaka sai yayi shi ne za a koma gefe a ce ina ashe muna ganin shi adali ne, ashe ba adali ba, shi ba bai da adalci, kaga bai yi ba. Kuma dama Allah subhanahu wataala yana ƙoƙarin kare annabawansa daga fada irin wayannan abubuwa. Dan haka annabi ma haka tun yana ƙarami, tun kafin ya zama annabi, ya mutum kirki ne a cikin jama'arsa, ba mutumin banza ba. To yanzu Annabi Dawud sai ya gane cewa ashe mu jarrabe shi ne. Wa zanna Dawud anna ma fatannahu. Yanzu Dawud ai zanna aika da inji malamai. Tunda zannan tana zuwa akan mana aikana. Wa qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ay wa qala alladhina yuqinuna. Wanda suka yanzu Dawud yayi yaqini, ya tabbata anna ma fatannahu. Mu Allah ashe jarraba shi muka yi. Ashe mun jarraba shi ne mu gani. Fa karra raki'an fastaghfara rabbahu ko sai ya nemi gafarar Ubangiji, ya ce ya Allah, na yi kuskure, Allah gafarta mini. Ka san su dama annabawa da mutanen kirki su suna gane kuran kawai za su koma ga Allah, babu tsaya a bata lokaci. Kawai sai ya ce ya Allah, ka gafarta mini. Wa kharra raki'an wa anam, sai ya faɗi yana mai sujida ga Allah subhanahu wataala. Kawai yana jin wannan ya gane kuransa, kawai sai ya faɗi yana sujida yana neman gafarar Allah subhanahu wataala. Ya Allah, na yi gane na yi ba daidai. Kun ga wannan zahirin kissa cewa aka yi mutane biyu sun shiga, abin da ma aka gane mala'iku ne dan saboda Allah ya ce jarabarsa muka yi. Yanan mala'iku aka aiko masa, nan ne aka gane mala'iku. To amma Banu Isra'ila, kamar da na ce muku, su ɗan ma'ana cin mutuncin annabawa, akwai riwaya da suke rawaitowa a Isra'iliyat, wanda kuma da yawa daga cikin malaman musulunci ma sun ɗauka sun sa littafansu. Kun san akwai abin da ake ce ma Isra'iliyat a ilimin tafsiri. Isra'iliyat menene? Shine malaman musulunci sai su je su ɗauko littafin kamar littafin Yahudawa ko Kirista su karanta, suna ɗauko kissa wanda ya kama suna sawa a ciki. To kai ɗan baka yi an karama sai ka ce ma annabi ne ya ce. Dan irin malamai wasu sun ce annabi ma ya ce, irin wannan wanda ba sa tantancewa, ba sa bambantawa, wannan ba magana annabi ba ne, wannan magana annabi ne. To a cikin littafin su, a cikin Isra'iliyat ɗin da aka ɗauko aka sa, suka ce abin da ya faru ba fa gaskiya ba ne. Dan mun ba ku labari dan saboda ku gane ana faɗi kuma ba daidai ba ne. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam tsarkakakke ne, duk annabawa. Abinda kai ma in kai anguwanka za a ce ba kai daidai ba, kaka dangana ma annabi. Suka ce Annabi Dawud alaihi salam yana da mata 100 ba ɗaya. Mata 100 ba ɗaya gare shi. Yanzu sai aka yi wani katari, sai ya ga matar ɗaya daga cikin sojawansa tana wanka, sai ta burge shi. Sai ta shiga zuciyarsa. To yanzu ya zai yi? Shi kuma sai ya aure ta, tunda ya gani sai ya biya zuciyarsa abin da yake so. Kaga wannan ma an ba ta gaba. Shi to bari ya san yadda zai yi. Sai ya kira sojan, sai ya tsara wani zuwa yaƙi na musamman. Ya ce shi wannan soji shine kwamandan yaƙi. Kuma ka san kwamanda na da, kwamandan yaƙi shine a gaba. Ba a kwamanda a can baya yana waya. Shine a gaba yake jagoran sojawa. Ya ce to bari a naɗa shi kwamanda.
Yanzu in ya zo kuma yaƙin da aka tsara yaƙi ne in ya tafi ba zai koma ba. Tana yiwuwa ya san ƙarfin wanda za a yaƙa, tana yiwuwa sojawan mana ya sa su adadin su kaɗan ne, ko kuma ya ba su kartushin roba. Kaga duka dai ayi dabaru dabaru ne da ba zai koma ba ko? Shikenan sai aka tafi wannan yaƙin, wai aka je aka buga shi ya mutu. Yanzu sai matar ta yi idda, sai Annabi Dawud sai ya aure ta. To shine wai mala'iku suka zo don su ga ma Annabi Dawud abin da ya ba daidai ba ne. To yanzu wannan babu cin amana ce. Yanzu Allah ya dora ya baka talakawa a cikin talakawa, in kai su baka ha'ince su ba, babu cin amana. To wannan inda sarkin garin ku ne yayi wannan, in sarkin garin ku ne yayi wannan, yana da wani bafade, sai matarsa ta burge shi, ba aika shi ya aka kashe shi ba, sai ya kiraye shi ya ce matarka wannan mata ce da kai baka sake ta, sai ya saka ya aura, bai yi abin magana ba, ya abin magana. To ina da ya zo ya wani kuntuguilan da zai yi kashe wannan bafada, ko ya aika shi inda za a kashe shi don ya auri mata. ‘Yan uwa, wannan abin ba a dangana ma annabi, in ba wanda ya zama to ɗan iska ba kan bai hude, wanda shi bai san annabi, shi baya ganin kan annabi da gashi, shi kowa ɗan iska ne a wurinsa. Ba ana ba mu labari ba wanda suka yi imani tare da Annabi Musa alaihi salam. Wa qala Musa li qaumihi ya qaumi lima tu'dhunani, lima tu'dhunani. Annabi Musa ya ce mutanensa, dan me kuke cutar da ni ne? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, kuma kun sani ni annabi ne, ni manzo ne, kun sani. Haka annabi ana Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa, ya ku wanda suka yi imani, kada ku yarda ku zamanto kaman waɗannan wanda suka cutar da Annabi Musa. Annabi Musa yana tare da su, shi baya wanka, su daman kazamai ne, sai su je bakin ruwa kowa ya tuɓe tumbur tumbur, kowa yana wanka, haka suke. To Annabi Musa annabi Allah zai yi wannan? Ko ba mu gansu ba yanzu in an gudo a tele suna can tumbur tumbur da mazansu da matansu. To Annabi Musa bai yayi wannan. Suka ce Musa abin da ya sa bai yayi, bai da lafiya ne, yana da gwaiwa. Gwaiwa shine marainan wani ɗan ya kumbura a cikin wando. To shi kuma tsantseni gare shi ba yayin wannan, wannan kazamtan wa zai yi? Yanzu sai Allah subhanahu wataala ya tashi wanke shi. Annabi Musa ya je ya tube kayan shi zai wanka a bayan dutse, sai ya dora kayansa kan dutse. Kawai yana wanka yana ta watsa ruwa, kawai dutse ba ya fara tafiya ba, kawai dutse sai ya fara tafiya. Annabi Musa da ya juya dutse ya tafi da kayansa, kawai sai ya bar wanka ya bi dutse, ya ɗauki sandansa yana cewa dutse tsaya, dutse tsaya. Ya nemi shi a guje bai samu dutse ba, yana buguwan dutse har ya ma dutsen balshi. Fa wakalahu Musa fa qada alayhi. Can dutse ya yawo da shi a gaban mutanen, shi ma bai gama mutanen ba, yana ta kayan shi gaba da baya, sa gani lahiyan shi kalau. Sai dutse ya tsaya ya ɗauki kayan shi ya sa. Shikenan ba wannan ya kare ba, ba an gan shi ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fa bara'ahu Allahu mimma qalu. Ya ku wanda suka yi imani, kada ku zama to kamar wanda suka cutar da Annabi Musa. Ana magana ta sahabban manzon Allah. Kada ku cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar yadda Banu Isra'ila suka cutar da Musa. Amma fa bara'ahu Allahu mimma qalu, sai Allah ya wanke Musa akan abin da suke ce mishi na sharrin nan. Sharrin da suka mai Allah sai ya wanke shi, sai ya nuna cewa ba da wannan abu. Wa kana inda Allah wajiha. Allah ya ce shi Annabi Musa din a wurin Allah yana da daraja, yana da mutunci. Allah in ya so ba haibar hakan ba, kawai su yi ta yi, su yi ta yi. Amma tana yiwa shi ma bai ji ba, bai zo kunnen shi ba. Amma dan Allah yana son bawansa, kaga in ya ce wa Musa ka je ka tube ka yi zagaye a wurin su, zai ji nauyin abu. Zai zama to jarrabawa a gare shi ma. Duk da Allah ne ya faɗi, sai zama to jarrabawa. In tube in je in yawa gaban su. Sai aka yi wannan tsarin, aka wannan plan ɗin ko? Yawa, to ka gani. To ka gani shine suke malamai suka ce wannan kissa ne na ƙarya. Cewa annabi Dawud alaihi salam shine yayi, shine Annabi Dawud alaihi salam ya yi da saboda ya aure matar wannan sojansa ba gaskiya ba ne. Sai Allah ya ce
فغفرنا له ذلك.
Fa gafarna lahu zalika. Eh, ban kare ba ko? To Allah ya ce ba ya ce ba Annabi Musa ya tabbata cewa jarraba shi muka yi, ba sai ya faɗi yana neman gafara ba. Fa gafarna lahu zalika. Allah ce sai muka gafarta masa. Qala rabbi inni zalamtu nafsi fa ghafara lahu.
فاغفر لي
Faghfir li faghfar inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara. Annabi Musa kenan. Can da Annabi Musa ya samu dan hatsarin nan, garin ya raba fada, ya dan taba wani ya faɗi ya mutu. Ya ce Allah, na zalunci kaina, ka gafarta mu. Fa gafarna fa gafar lahu. Kaga faɗin tilkaiyan ne. To dama ba saba sabo ba, ko kai wanda baka saba sabo ba, in kai yanzu mun kana da yaro mai ma aiki, yaron nan baka taba sanin laifin shi ba, shekara 20 kuna tare, bai taba ma laifi ba, sai kawai ya ma laifi ɗaya. Lokacin da ya zo ya ce da Allah na yi laifi gano, ya ce to bari sai na duba. Abin da yi daɗin za ka gani kawai yana cikin ba komai, wannan aiki mutum da haka ne, haka ne. Kala rabbana zalamna anfusana wa taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal. Me ya ce Allah? Shi ma dai bai wuce ba, bai jima ba aka gafarta musu. To shi ma nan Annabi Dawud Allah ya ce fa gafarna lahu, yana yin wannan kawai sai muka gafarta masa. Wa to ya ce wa inna lahu indana la zulfa. Yace Allah ya ce lalle shi Annabi Dawud din inda na aure mu la zulfa, yana da kusanci. Annabi Dawud na kusa kusa ne. Kenan Annabi Dawud yana cikin manyan manyan bayan Allah subhanahu wataala. Wa husna ma'ab, kuma yana cikin masu kyakkyawan makoma. Kaga wannan yabo ne Allah yake ma Annabi Dawud. La zulfa yana cikin ƴan zababbun Allah subhanahu wataala. Ta Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin zababbun sa. Allah subhanahu wataala ya sa ya kyautata ga ƙarshen mu. Yace wa husna ma'ab, kuma yana da kyakkyawan makoma. Yana a can ma su ne manya. Allah ya sa mu ma mu kamo bi bayan su ko? Da malam, bismillah.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Ya yi ɗaya mana. Allah ya ce ya Dawud, ya Dawuda, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Inna mu, malamai suka ce Allah yana cewa mu, dan wannan kiristoci sai su ce ai Allah ma ce mu kenan ba shi ɗaya ba ne. A to ba haka ba ne. Shi mu din yana zuwa da sigan mai girmama kansa. Kamar mutum yana girmama kansa, shugaban yana bayani ba, sai ya ce mu ce kaza, mu ce kaza, shi ne wai hadi kuma.
Shi kaɗai ne.
Ai shi kaɗai ne. Ya ce Musa a yi abu kaza, Musa a yi abu kaza, haka suke faɗa ko?
Eh.
To wannan ƙa'ida ne na magana, wanda yake girmama kansa sai yi magana da sunan mu. Ba wai dan saboda Allah ba ɗaya ba ne, Allah ɗaya ne. In ya ce inna ɗin da aka ce nun lil mu'azzami nafsahu ne, wanda yake girmama kansa. Sai Allah ya ce ya Dawud, ya kai Annabi Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Mun Musa ka zama to khalifa bayan ƙasa, ka zama sarki. Menene khalifa? Kaman wani ne wanda zai mayar da wani, zai maye wani. Allah subhanahu wataala shi zai zo ya rinka mulki tsakanin ya zauna a fada mana ganin shi? A'a, sai wakilinsa. Kenan Annabi Dawud wakilin Allah ne, khalifin Allah ne a bayan ƙasa. Haka Allah ya ce inna ja'alna khalifatan fil ardi. Kuma dama ai mutum ma khalifa ne bayan ƙasa ko? Haka Allah ya ce wa zai qulna lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka ce mala'iku, Allah ya tara mala'iku, ya tattara su, ya ce to ni Allah zan sa khalifa na a bayan ƙasa. Ba ku ba ne, mutum ne. Inni ja'alu fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Da suka faɗi sai suka yanzu Allah zaka sa wani zai zo yi ɓanna a bayan ƙasa? Dama an ce suna da labarin wasu Allah ya yi su kafin mu, da Allah ya kawo su bayan ƙasa suka yi tabarna, Allah ya hallaka su. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha, zaka sa wanda zai zo yi ɓanna, wasu ku dima'a, ya zubda jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mu kuma ga mu muna tasbihi ya Allah, mu ma ba mu isa ba. Kaga dai da dan ladabi ladabi.
Ce Allah inni a'lamu ma la ta'lamun. Ce ni na san abin da ku sani. To dan shine manzo Allah ya ce yanzu in muka yi aikin alheri, yanzu in muka taru a masallaci muna ambaton Allah, sai Allah sai ya ce wa mala'iku, to ku duba mutanen da kuce za su barna, ga sanan suna aikin kirki. To sai Allah ya ce ya Dawud, ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sa ka zama to khalifa bayan ƙasa. To fa hukum bainan nas bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Idan can daman an jarraba shi ne, yanzu ya gane kuransa ko? To kuma kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciyarka. In ka zo ka faɗi gaskiya, kada kai ka ce gashi abin da kake gani, kai abin da zuciyarka yake so, ka bi abin da Allah subhanahu wataala yake so. In ko kai haka ka bi son zuciyarka, fa yudillaka an sabilillah, zai kawar da kai daga hanyar Allah, zai fitar da kai daga hanyar Allah. Shi bin son zuciya shi ke kai mutum ga halaka. Duk lokacin da mutum yana bibiyan zuciyarsa, abin da zuciyarsa take faɗi yana yi, to wannan zai kai halaka. Ita zuciya kullum dama tana umurtar mutum da inna nafsa la'amaratun bisu illa ma haka Allah ya ce. Lalle rai ita tana umurtar mutane ne da yin aikin mana laifi. Sai ya ce in kai haka za ka bata. Innal ladina yadhilluna an sabilillah, wa'anda kuma suke bata daga hanyar Allah, wa'anda ba sa adalci, suke bin son zuciyarsu, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, suna da azaba mai tsanani bima nasu yawmal hisab, dalilin abin da suka manta na ranar hisabi. Dan duk kaga wanda yake zalunci, duk wanda kaga yana bin zuciyarsa, duk wanda kaga yana sako, ya manta ranar da za a haɗu ne. Inda da yana tuni da ranar da za a haɗu da bai wannan ba. Duk wanda yake tuna ranar kiyama, yake tuna zai tsaya a gaban Allah subhanahu wataala, a bincika kayansa, ƙarami da babba da duka, da wanda ya manta da wanda bai manta ba, duk abin da kai tun tale-tale za a zo a gurgaza shi. Faman ya'mal miskalatin khairan yara wa man ya'mal miskalatin sharran yara. In kai mai kyau za ka gani, in muna sa wannan kanmu, wallahi da ba mu saba mu Allah ba. Da haka wannan shine ƙarshen kisan Annabi Dawud a nan. Allah subhanahu wataala ya ba mu shi, kuma akwai abin da za mu ɗauka babba na aya shine idan Allah subhanahu wataala ya baka wani mulki, komin ƙarancin mulki, komin girmansa, to kai adalci. Mulkin nan kuma tana yiwa mulki ne a gidanka, shi ma mulki ne. Mulki Allah ya sa a ƙasanka akwai mace ɗaya, biyu, uku, wani huɗu. Allah ya sa a ƙasanka akwai yaro biyu, uku, huɗu. Allah ya sa akwai yaran maza da mata. Allah ya sa wannan duk sai ka yi adalci a cikinsu. Kaka yi tsammanin yara da aka baka ɗin nan kawai ka yi abin da ka ga dama. Kana da yaro guda biyu, saboda wannan ya ɗan amarya ne, kana nuna masa daɗi. In ya ce kulamfi, ka saya ka bashi. In ya ce kaza, ka saya ka bashi. Amma wancan yana yi, yana yi, ba ka bashi, ba ka yi adalci ba. Allah sai ya kama ka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci fuskan wani sahabi, ya ci fuska ne. Ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗana wani ɗin nan na bashi kyauta, ka shaida manzon Allah, don ka san akwai rikici, ka shaida. Sai manzon Allah ya tambaye shi, abin ɗaɗe nawa gare ka? Ya ce akwai wasu a gida. Ya ce sauran ma ka ba su? Ya ce a'a, shi wannan ne na ba. Ya ce to ni ba na shaida akan zalunci, ka je wani ma shaida. To kenan ka yi adalci a gidanka, tsakanin matanka, tsakanin yaranka. Ka yi adalci in ka zamanto wani ma'ana kana da wani mulki na musamman, komin ƙarƙancinsa. Kaddara cewa kai ne wani darakta a wani ma'aikata, a ƙasanka akwai ma'aikata. Kaddara cewa kai ne sarki a gari, kai ne mai anguwa, duka ka yi adalci. In ba ka yi adalci ba, Allah subhanahu wa ta'ala. Da manzo Allah ya riga ya yi addu'a. Ya ce ya Allah, duk wanda aka bashi mulki, jagorancin al'ummata, in ya tausaya musu, in ya tausaye su, ya Allah kai maka tausaye su. Amma in ya tsananta musu, ya Allah kai maka tsananta masa. To a nan duniya ma za ka ga sakamakon balle kuma ka tafi can wannan lahira. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Ina ganin za mu tsaya idan lokaci yayi. Abinda na faɗa ya daidai, Allah ya ba mu lada ne da ku gaba ɗaya. Abinda kuskure, Allah ya gafarta mu. Allah ya nuna mana sai mu kuma ya nuna mana kurakuran mu da gyarawa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.